Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. Inda za ku ji a Maraɗi, bayan da wa'adin sakin dabbobi ya yi wadda aka sanya shi a 31 ga watan Disamba, an gudanar da taro na wayar da kan al'umma, inda taron ya samu halartar mutane mabambanta daga shugabanni da suka shafi fannin noma da shugabannin makiyaya da sauran al'ummomi, inda aka yi wannan taro don jaddada zaman lafiya a jihar. Ya bayyana cewa maƙasudin wannan taro shine kamar yadda Majalisar Ceton Ƙasa take kira har kullum, samun zaman lafiya a ƙasa shine babban jagora. Don haka wannan taro da suka gudanar sun gudanar da shi ne a dalilin samun zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma, domin ana samun matsaloli a yayin lokacin da manoma ba su cire amfaninsu ba idan makiyaya suka sakin musu dabbobi, a inda a wannan karo an riga an yi ƙa'ida cewa 31 ga watan Disamba shine rana ta ƙarshe wadda duk wani mai dabbobi zai saki dabbobinsa. Shi kuwa duk wani manomi kafin wannan wa'adi na ranaku zai cire amfanin gonarsa gabaki ɗaya. Wannan sasanci da aka yi kuma a wannan rana aka haɗa taro da manema labarai da kuma al'umma don domin a wayar da kansu mahimmancin zaman lafiya da zamantakewa mai kyau da kuma yadda za a ciyar da ƙasar gaba. Shuwagabanni dai sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da abin da zai kawo zaman lafiya, musamman tsakanin makiyaya da manoma, inda suka yi bayanin cewa ƙasa ba ta ci gaba sai da zaman lafiya, don haka manoma da makiyaya su zama 'yan uwan juna masu taimakon juna, wannan hakan zai gadar musu da zaman lafiya. Ya bayyana cewa 'yan ƙasa da malamai da sauran al'umma su dage wajen yin addu'o'i ga ƙasa domin a cimma manufa da ake son cimmawa a ƙasar, domin wannan zai taimaka wajen samar ma ƙasar ta zauna da ƙafanta da kuma samar da ci gaba ta fannin noman shi karan kanshi da kuma kiwon. Ya bayyana cewa makiyaya da kuma manoma su yi ƙoƙari wajen tallafa ma asusun nan na ceton ƙasa da kuma wannan asusu da aka buɗe wanda yake tallafa ma mata da ƙananan yara a yayin haihuwa, domin wannan shiri zai taimaka ma mutanen yankin karkara, musamman irin yankunansu.